Assalamu alaikum. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kanun Jaridu na wannan daren. A cikin shirin za ku ji cewa hukumar takaita tare da duba makaman nukiliya ta duniya AIAEA ta bayyana cewa a wannan rana ta samu nasarar komawa duba tare da nazari akan guraren sana'anta nukiliya na ƙasar Iran. Sai dai hukumar ta nuna damuwarta akan har zuwa wannan lokaci hukumomi a cikin gidan ƙasar Iran ba su ba ta damar duba manyan guraren da ake sana'anta nukiliya ba. Amma kafin wannan rahoto, mu ɗan yi ratsi akan wani rahoto na musamman. Za ku ji cewa Firaministan ƙasar Isra'ila yana shirin ayyana yankin Palestine a matsayin wani yanki da yake kasancewa barazanar tsaro ga ƙasar Australia. Rahotanni sun bayyana cewa Firaministan Isra'ila Netanyahu yana yunƙurin nuna wa masu gudanar da mulkin ƙasar Australia cewa goyon bayan Falasɗina gare su na iya zama matsala akan yaƙi da ta'addanci da ƙasar take yi. Sai dai masu nazari sun bayyana cewa wannan mataki yana nufin cewa Netanyahu yana buƙatar ƙara samun goyon baya akan yaƙin da yake tsakaninsa da Falasɗinu, yana neman goyon bayan ƙasashen yamma a cikin wannan lokaci. Sai dai masu nazari tare da masu fafutuka a ƙasar ta Australia sun ayyana cewa wannan zargi ne kaɗai wanda ba shi da tushe, inda suka bayyana cewa ƙasar Palestine tana neman 'yancin kanta, ba wai buƙatar zama abin tsoro ko kuma barazana ga wata ƙasa ba. A cikin wani sabon rahoton hallaure da ƙasar ta Australia, gwamnatin New South Wales a ƙasar Australia ta bayyana wata doka wadda za ta haramta nuna tutar ƙungiyar Hamas da Hezbollah a ƙasar, wadda ta ayyana haka a matsayin waɗansu matakai na tsaro. An bayyana cewa wannan lamari ya zo ne lokacin da ake cigaba da samun tashe-tashen hankula tsakanin Isra'ila da waɗannan ƙungiyoyi, lamarin da ya zama babban abin duba da kuma tattaunawa a sassan duniya. Daga ƙasar Siriya, shugaban ƙasar Ahmad Al-Shara ya nuna farin cikinsa a fili biyo bayan wata doka wadda ƙasar Amurka ta ɗage dukkanin takunkuman da ta ɗora a kan ƙasar a cikin wata doka da aka ayyana sunanta da Sisa. An bayyana cewa gwamnatin Amurka dai ta sanya takunkumi akan alaƙa da ƙasar Siriya biyo bayan zargin da ake yi wa ƙasar na alaƙa da abin da aka bayyana cewa na takurawa ko kuma matsantawa 'yan adawa. Al-Shara ya bayyana batun cire wannan takunkumi a matsayin sabon matakin alaƙa tsakanin ƙasar Siriya da tarayyar duniya ƙarƙashin mulkinsa. Ya yi kira akan manya-manyan kamfanoni na cikin ƙasar tare da hukumomin mulki akan su hanzarta gabatar da waɗansu abubuwa waɗanda za su janyo hankulan ƙasashen waje domin sanya hannun jari a cikin ƙasar. Daga ƙasar Amurka, fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa an gabatar da waɗansu ayyuka domin fatattakar waɗansu gungun mayaƙa na Daesh a yankunan ƙasar Lebanon, wanda suka bayyana cewa wannan ya kasance wani martani sakamakon halaka waɗansu dakarun sojin ƙasar Amurka wanda mayaƙan da Daesh suka yi a cikin wannan satin da muka ban kwana da shi. Ministan tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa an gabatar da bincike a wasu muhimman gurare tare da lugudan wuta a inda ake tunani ya kasance maɓoya ne na al'ummar wannan ƙungiya ta Daesh. Ya bayyana cewa an gabatar da wannan aiki ne domin tabbatar da cewa ƙungiyar ba sake yin ƙarfi ba, tare da tabbatar da cewa an kakkaɓe mayakanta daga sansanonin yankin na ƙasar ta Lebanon baki ɗaya. Idan muka leƙa Lebanon kuwa, gwamnatin ƙasar Lebanon ta ayyana samun nasara akan matakin da take ɗauka na yunkurin karɓe makamai daga hannun ƙungiyar Hezbollah. Gwamnatin ta Lebanon ta bayyana cewa a halin yanzu an cimma kashi na farko, yayin da ake sa ran nan ba da jimawa ba za a shiga mataki na biyu, wanda aka bayyana cewa za a gabatar da babban sumame a guraren rumbuna da ake ajiye makamai tari-tari a cikin yankunan ƙasar ta Lebanon. Masu lura da lamuran tsaro a yankin sun ayyana cewa wannan wani babban juyin juya hali ne, yayin da aka bayyana cewa sabon rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan na Hezbollah ya shiga wani sabon salo sakamakon raba ƙungiyar da makamanta a wannan lokaci. Sai dai masana siyasa fa sun bayyana cewa akwai wani babban ƙalubale akan wannan mataki da ake yunkurin cimmawa, musamman idan aka ayyana cewa ƙasar Iran ta kasance guda daga cikin babbar mai marawa mayaƙan na Hezbollah baya a yankin. Idan rahotannin namu suka leƙa ƙasar Pakistan kuwa, an bayyana cewa tsohon firaministan ƙasar Imran Khan tare da matarsa Bushra Bibi sun samu hukuncin ɗaurin shekaru 17 a gidan yari sakamakon samun su da doka ta yi da laifin cin hanci da rashawa tare da mallakawa kansu waɗansu kadarorin gwamnati, wanda aka bayyana cewa sun yi amfani da ƙarfin kujerarsu lokacin da suke sharafi fiye da kima. Wannan hukunci dai ya zo kwanaki kaɗan kafin babban zaɓen ƙasar, wanda aka bayyana cewa wannan hukunci ya kasance babban ƙalubale ga jam'iyyar Imran Khan. Daga ƙasar Iran, kafofin watsa labarai a cikin gida sun bayyana cewa ƙasar ta yanke hukuncin kisa akan wani mutum wanda aka kama da laifin bayar da bayanan sirrin tsaro ga ƙungiyar Mossad ta Isra'ila. Rahotanni da kafafen watsa labaran cikin gidan na ƙasar Iran sun bayyana cewa kotun ta samu mutumin da laifi, wanda aka bayyana cewa ya samar da waɗansu muhimman bayanai masu alaƙa da tsaro ga ƙasar ta Isra'ila.
A cikin wani rahoto daban, hukumar kula da kuma tattara makaman nukiliya ta duniya IAEA ta bayyana cewa ta samu nasarar komawa gudanar da bincike a cibiyoyin nukiliyar ƙasar Iran. Sai ta bayyana babbar damuwa kan cewa har yanzu hukumomi a ƙasar ba su ba ta cikakkiyar dama akan gabatar da bincike a manya-manyan gurare wanda abubuwan da ya faru a watan Yuni ya shafa ba. IAEA ta bayyana cewa tana ƙoƙarin ƙara matsin lamba ta hanyar tattaunawa domin sanin haƙiƙanin adadin makamashin uranium wanda ƙasar Iran ta tace a halin yanzu. Sai da masu sharhi akan lamarin tsaron yankin fa sun bayyana cewa rashin samun daidaito tsakanin waɗannan ƙungiya da kuma wannan ƙasa na iya ƙara ta'azzarar rashin zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya. Wannan kenan, da fatan Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya a duniya baki ɗaya.